Haka duk wanda aka samu ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko ya faɗi baƙar magana na zagi da cin mutunci wa Annabi Muhammad, kafiri ne shi ko musulmi, hakkin kashe shi baya hannun gama garin mutane. Aikinku ne ku kama shi idan yana hannu. In ya gudu, ku yi report wa 'yan sanda su je su nemo shi, su kama shi, su gurfanar da shi a gaban shari'a, Court of Appeal ko shari'a upper court, a yanke masa hukuncin da ya dace da shari'a. Amma ba hakkinku ne ku ɗauki makami ku rufe masa ba. Babu inda aka faɗi wannan a shari'ar Musulunci. Ya kamata ku san wannan. Saboda haka kira da nake yi zuwa ga fastoci da fada-fada da ƙungiyar CAN ta Najeriya, ku ja kunnen Kiristocin da suke Najeriya, ku ja musu kunne. Addininmu ba addinin tsokana ba ne, addini ne na bayani da hujja, addini ne na bayani da hujja. Duk wani Krista ya tsaya a matsayinsa dangane da annabinmu sallallahu alaihi wasallam. Ka sani a matsayinka na Kirista, babu yadda za a yi wanda ya fito daga cikinmu mu musulmi ya zagi Annabi Isa, shari'a ta yanke masa hukuncin kisa, kuma kai da baka cikinmu ka zo ka zagi annabin ka ce za a yi zaman lafiya. Wallahi baka nemi zaman lafiya ba, baka nemi zaman lafiya ba. Saboda haka aikin fastoci ne masu hankali da tunani a cikinsu, fada-fada masu hankali da tunani, CAN da take da hakki na nusantar da su da mene, da jan hankalinsu, ku ja musu kunne, kowa ya girmama wato ainihin annabin da aka turo. Saboda mu dama ba a addininmu babu cin zarafi ko walakanta wani annabi, babu shi ko ɗaya. Kuma in kai kashe ka za a yi addinin Musulunci, amma hakkin kisan yana hannun hukuma. Yayin da ya kasance a garinku ba amfani da shari'a, to hakki ne na gwamnan garinku ya sa a nemo wannan yaro, a riƙe shi domin a hukunta shi, a masa hukuncin da ya dace da shi. Wannan shine saƙon. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saƙo na gaba zuwa ga malamai. Wannan hanya da malamai fa suka ɗauka, wallahi hanya ba za ta bulle da mutane ba. Barin wani tsari na karantarwan addinin Musulunci saboda tsoron mutane, gaba ake tunani, gaba za a wayi gari asalin Musulunci sai an wayi gari wallahi tallahi mutum bai sai karantar da shi ba, saboda kana tsoron wai me zai iya biyo baya. Malaman Najeriya suna bani mamaki a wasu lokuta akan zanga-zanga da aka ce za a yi, da ke ba su da interest a kansa. Ba ina magana ne akan zanga-zanga halal bane, akan zanga-zanga da yake malamai ba su da interest. Ba irin abin da magoya baya ba su gaya musu ba. Magoya baya ba su ce da su jefo malami daga ina, daga kan mimbari idan yazo ya ce kada yi zanga-zanga ba. Amma malaman sun sake, suka yi ta bayani, suka yi ta bayani, wallahi ba su sake ba. Me dalili? Saboda wara a zalika, a bayan haka akwai siyasa ta ciki, akwai siyasa a cikinta, akwai more-more, akwai wani jin daɗi na gefe guda. Ban ce duka ba, a cikinsu akwai wanda ya tsaya tsayi wanda ka dan Allah yake yi, kuma ya tabbatar da zanga-zangan ba addini ba ne, kuma ya sanar da mutane. Amma akwai wanda suka tsaya ne dan mene? Dan kare martabarsu da siyasarsu da jam'iyyarsu. Idan an yi, suna ganin siyasarsu za ta lalace. Zanga-zanga ba addini bane a Musulunci. Amma wani nukuta nake so ku gane. Nukutan shine, me yasa malamai suka yi kara tsaye, suka tsaya akan mene? Akan dolen dole sai an janye magana zanga-zangan nan. Matasa suka musu tawaye, har wasu matasan cikin 'yan TikTok da 'yan Facebook suka dinga ce za su jawo su daga saman mimbari. Ba yi haka ba? Amma malaman sun sake abun? Ba su sake ba har sai da aka rage wa abun ƙarfi. Kaji ɗaya? Yawa. Ba irin magana, ba irin cece kuce, ba irin Zage-zage, ba irin bakaken maganganu da ba a yi ba akan mene? Akan maganan Quran Convention, Quran Festival. Amma malaman sun sake suka dage, ba aya ba hadisi, amma sai da mene? Sai da suka samu hanyar da za su ba shi kariya. A ƙarshe dai ba tsananin hujja ne ko rashin hujja yasa aka bar shi ba, an ce an ɗaga ne saboda wani matsayi ko wani tunani da ake yi na dandazon mutane da matsala idan ta tsaro aka ɗaga shi. Amma fa har zuwa ranar da aka ce an ɗaga abun, malaman ba su janye ba. Me yasa malamai suke samun ƙarfin zuciya a can da can, amma me yasa ba za su samu ƙarfin zuciya da dogewa akan abin da suka san gaskiya bane, yana nan a cikin littafi, yana nan a cikin Qur'ani, shine a hadisi ba? Me dalili akan haka? Wai kun hangi abin da kun fahimci abin da nake nufi? Yawa, hakki ne akan malamai su tsaya su doge abin da yake mutane ba su gane ba, su karantar da su, a turza, a turza, a juya, a turza tsakanin malamai da jahilai, ƙarshe har Allah maɗaukakin sarki ya kawo nasara. Wallahi Shek Sama'ila Idris, Allah ya masa rahama, akan tawassuli ba irin wahala wanda Shek Sama'ila Idris bai sha ba akan raba 'yan arewacin Najeriya da laya da guru. Sheikh Sama'ila Idris babu irin wahalan da bai sha ba, babu irin wahalan da bai sha ba. Ya turza, an turza, ya turza, an turza, amma a ƙarshe yanzu fa, yanzu dan Allah a masallaci za mu iya zuwa mu cika masallacin nan, a cikinmu za ka samu sai ka kana iya rantsewa da Allah duk cikinmu ba mai laya da guru a jikinsa. Wallahi da ba wani matashi da wayanmu a cikin anguwanmu, yayinmu dukkaninsu mun sani kowa da guru a jikinsa, ba wanda bai sa guru. Haka ne malam? Yawa, matashi da ka gan shi da kambu guru a nan, guru a mene, a kunguminsa, belt ma sai da aka yi bel mai gidan guru, da aka sa bel ne da aka sa guru, saboda yadda aka yi imani da tsafi da laya. Yau ina labarin sai yake? Turjiya, dogiya, kafiya da tsayuwa akan gaskiya ta sa Sheikh Sama'ila Idris aka turza, aka turza, aka murza, aka murza, wallahi tallahi yana nan tama haka har Allah madaukakin sarki ya kawo fatahi. Yau ina malamanmu da ƙarfin zuciya kan wannan? Ina malamanmu da ƙarfin zuciya kan wannan? Sai an turza sai su ce su ba za su iya ba, zai haifar da damuwa. Amma idan damuwan ya zamo akan siyasa ce wacce za a iya samun wani abu, to za a iya haƙuri a kansa, amma banda maganan karantar da addini. Wai a ina kuka samu sharafin? A ina matsayinku ya samu? Kun manta da asalin waye ku. Wallahi kun manta, kun manta. Saboda haka wannan shine sako na zuwa ga malamai. Malamai, ku ji tsoron Allah. Hakkin kare wannan addinin ba yana hakkin wasu, ba yana kan wasu tsirarun mutane bane. Hakki ne da yake mafi girma a kanku a matsayinku na masu karantarwa. Idan kuka bar abin nan ya tafi a haka, aka zo asalin sanin waye manzon Allah, waye Allah, yaya ake soyayyarsa, ya ake girmama shi, yaushe ne ake magana ya zamo an masa ƙarya, yaushe ne yake zama wannan maganan an yi ne domin yabansa. Idan kuka kasa tantancewa mutane wannan, wallahi kun ci amanan wannan addinin, kuma kun ci amanan wannan al'umma. Yawa, kun ci amanan wannan al'umma. Saboda haka a ji tsoron Allah, a tsaya a yi abin da ya kamata, a tsaya a yi abin da ya kamata. Yawa, a tsaya a yi abin da ya kamata. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan shine sakona. Allah ya datar da mu. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya gwada mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon ƙaurace mata. Muna da sauran minti 10 malam. To insha Allah ta'ala ina ga karanta mana aya ko aya ɗaya sai mu fassara. Yau dai lokacin ya tafi, mun ce yau za mu ba da daman tambayoyi. Insha Allah ta'ala sai mu ba da dama na tambaya, masu tambaya su yi tambaya. Na'am, wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Na'am. Allah madaukakin sarki yake cewa wa inna minhum lafariqan. Allah ya ce daga cikin Yahudawa lafariqan, wato ainihin akwai wasu tawaga, yalwuna alsinatahum bil kitab, wanda suke juya harsunansu bil kitabi, akan wato ainihin littafi na Allah madaukakin sarki, litahsabuhu min alkitab, sai su juya abun dan ku yi tsammanin wannan abun daga cikin littafi yake. Allah ya ce wa ma huwa min alkitab, kuma alhalin wannan abu ba a littafi yake ba. Wa yaquluna, suna cewa huwa min indillahi, wannan abun daga wajen Allah yake. Allah ya ce wa ma huwa min indillah, kuma wallahi ba daga wajen Allah yake ba. Wa yaquluna ala Allahi alkadhiba, suna kirkira wa Allah ƙarya, wa hum ya'lamuna, alhalin sun sani. Imam al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala lahu yana fada, ya ce wannan magana da ake ana yi ne da wato ainihin Yahudawa waɗanda suke zuwa su juya maganganu, su canja su daga asalin maksad na abin da ake nufi. Abin nufi, Allah maɗaukakin sarki zai faɗi wani abu, abin da yake nufi daban, su kuma abin da suke juyawa su faɗi daban. Wajibi ne akan al'umma ya zama a gaya musu asalin haƙiƙanin wane ne Allah maɗaukakin sarki, su san waye Allah, su san girmansa, su san kuma Allah maɗaukakin sarki shi ba aboki ba ne na annabawa. Allah maɗaukakin sarki yana sama da komi. Wannan kenan. Sai ce wa ma kana li basharin an yu'tiya wallahu alkitaba wal hukma.
وما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون.
Allah madaukakin sarki yake cewa ma kana li basharin, Allah ya ce bai kamata ma wani mutum ba ayyu'tiyahu Allahu alkitaba, Allah madaukakin sarki ya bashi littafi, wal hukuma, da kuma hukunci, wan nubuwata, ko annabci, summa yaqula lin nasi, sa'annan wannan mutumin ya faɗa wa mutane, kunu ibadan li min dunillah, ku zamo bayina sabanin Allah. Kun ji yana cikin rigingimun da ake yi, cewa mu muna magana akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai daraja ne, mai kima ne, amma muka ce duk yabon da za ka yi a duniya, wallahi baka isa kai yabo wa manzon Allah fiye da yabon da Allah ya masa ba.